Ku yi haƙuri jami'an tsaro, mu gaya muku gaskiya don ku gyaru, ƙasa ta gyaru. Yanzu jami'in tsaron da yake tsarewa ya fidda mai laifi da mai daidai da mai laifi, wai shi ne fa da kana zuwa bai fi san ka ba, sai haba ya sa kaf ya sara maka. Kaga ɗan sanda yana sara civilian. Don Allah kwamishinonin 'yan sanda, don Allah ku hana 'yan sanda wannan wulaƙanta kan. Wallahi zubar da mutuncin sana'ar ne. Duk da na san soja gaskiya da wahala, soja yana da ɗan jiji da kai, da wahala ya sara maka a banza, sai dai kwaɗayayye. Amma wallahi wani bai san ka ba, da motar ka kawai sai fara kamiya kaka kap kap, ce manyan gari an gashe ku. In ka zo wucewa sai a ce yalla bai gari fa da zafi wallahi. Ka gansu a babbar hanya highway da ake fashi da makami, yanda barayi suke kashe mutane, suke ɗauke mutane, amma suna roƙon mutane. Kenan ɓarawon ma zai zo ya baka kuɗi ya wuce. Me za ka yi da kuɗin talaka? Me za ka yi da wanda ya je kasuwar ƙauye ya baka ₦20? Da haka da renin yayi yawa, yanzu takarda ake kullawa, tunda miƙa ake haka a dakata aljihu a gefe, sai direbobi sai su yayyanka takardar exercise exercise, sai ya dunkule ce bari ka ga ɗan iska zan yi maganin sa. Wallahi haka suke faɗa, ni wa'azi kawai nake bayani nake yi. Sai a dunkule kana sai miƙa ma. Kai kuma ba za ka duba sai ka zuba, sai ka je can ka zazzage, za ka zazzage wuga, sai ka ga duk takardun exercise book ne. Me ya jawo maka? Rashin gaskiyarka. Ba a so a faɗi waɗannan maganganu, amma wallahi ƙasar mu ce Najeriya, dole mu yi bayani dan a gyara. Ku gyara sana'ar ku, ku gyara aikin. Kana da albashin ka daidai gwargwado. In albashin bai ishe ka ba, ka yi haƙuri, kamar yadda ni ma malamin makaranta ne, wallahi albashi na baya isa na duk wani zaƙin bakin da nake, amma na haƙura. Kai ma sai ka yi haƙuri. Amma ku ci haram, to ya za a gane bambancin mai laifi da mara laifi? Idan an rena ka, a caje ka. Oya ya buɗe wa fakam fakam, mu ga but mu ga but, kamar aiki yake da gaske. Wani kuma zai zo ya wuce, ko mutumin banza ne, sai an sara masa ma sai a gaishe shi kuma ya wuce. Wataƙila kayukan mutane ne a cikin buɗin. Wani ya ce kamo shi aka yi, satin satin sace shi aka yi, aka sa masa bindiga a dama da hagu, a kujera a baya. Ya ce wallahi malam, ta gaban police station ɗin kaza aka wuce da ni. Ba zan faɗi sunan police station ɗin ba, kan na samu matsala da DPO, amma na san police station ɗin a garin nan. Ya ce wallahi malam, gani da ido nan muka wuce, kuma suna checking ɗin. Barayin da suka zo kawai dunkula hannunsu suka ɗan ba da wani abu. Ya ce ina gani, ina jin tsoron na ce wayo su harba mun bindiga. Ya ce haka suka tafi da ni, suka kai ni bayan gari, suka rufe ni a wani gidan haya, aka yi ta buga waya, suka ce ina wani dajin Sokoto. Ya ce kuma wallahi a cikin Kano nake. Ya ce amma a gaban jami'an tsaro aka wuce ni, ga bindiga a kujerar baya, ga ni a tsakiya an shaƙe ni, ko duba ba a yi ba. Da direban ya ba da ɗan abin da ya ba da aka wuce. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Najeriyar mu tana buƙatar gyara. In mun gyara wannan za mu zauna lafiya. In ba mu gyara wannan ba za mu yi ta wahala. Wallahi ƙauna ce ta sa muke faɗan wannan don a gyara sana'ar. Ina son ɗana ya ɗan sanda. Kai ni ma da ba dan furfuran nan ba, wallahi da na yi ɗan sanda ko soja, amma na tafi. Za mu saka 'ya'yanmu su yi wannan sana'ar, amma ba za mu so su tashi da wannan ɗabi'ar ba gaskiya. Mu gyara, ku rayu kamar yadda kowane jami'in tsaro a ƙasashe masu tsari yake.